To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci muke masa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, haka wannan rana ma da ni za ku kasance. To wannan rana za mu kawo muku wasan da za a fafata a jihar Nasarawa, a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke jihar Nasarawan Najeriya, wato Maraban Nyanya. Wannan wasa kuwa wasa ne na ajin ɗan Aliyu ɗan Shago, kan wasa na ɓangaren Jamus, wanda ɗan Aliyu zai aure. Wannan aure da zai yi ne ya sa mai gidan damben Maraban Nyanya, wato Idris Ɓamɓarewa, ya shirya masa gagarumin biki domin a karrama shi, domin ya je ya ƙara mata ta biyu. To ɗan Aliyu ɗan Shago, mu ne maka murna, Allah ya sa a yi angwanci lafiya. Wannan ajo da za a yi maka kuma Allah ya sa ya albarkaci abin da aka samu, Allah kuma ya sa a yi wasa lafiya a tashi lafiya. To kun san dai in aka ce ɗan Aliyu, ɗan Aliyu kun san me yi ne, kuma mai zuwa bikin mutane ne. Ba wani ba'are ko wani bakude ko wani gurma zai ce a'a, yau ban amfana da ɗan Alin ɗan Shago ba a lokacin da aka mun biki, babu shi. Don haka shi ma na san zai ga kara, zai ga karamci. Hakan ne ma ya sa mai gidan damben, wato Idris Umar Ɓamɓarewa, ya haɗa gagarumin wasanni masu kyau masu ƙayatarwa domin burge 'yan kallo, domin a ƙayatar da 'yan kallo, domin a san cewa fa ajin ɗan Aliyu za a yi. Zan lissafa muku wasan da za a yi kafin ku ji daga bakin shi Umar Idris Ɓamɓarewa, ku ji daga bakinsa. Wato wannan ajo za a fara fafata wasa tsakanin Garkuwar Kurma na ɓangaren Gurmaɗa da Bahagon wato Ramadan na ɓangaren Jamus. Kun san dai wannan damben fansa ce. Garkuwar Kurma akwai ɗaya a kansa. To zai goge wannan ziran ne ko kuma ba zai goge ba? Kun san dai Garkuwar Kurma waye Garkuwar Kurma, kun san kuma waye wato Bahagon Ramadan. To wasa ne wanda za mu iya cewa na goge fansa ne. In fansar fa za ta gogu, in kuma ba za ta gogu ba, sai dai mu ce to Allah ya sa a tara gaba. Kun ji wasan da za a fara fafata na farko kenan. Sai wasa na biyu wanda za a fafata muku shine wasan Alambata Isakka na ɓangaren kudu da kuma wato da Dogon Ɗan Gunda na ɓangaren Gurmaɗa, yaron da wato Alasan ma yake fita da ƙyar a hannunsa. Dogon Ɗan Gunda shine zai fafata da Alambata Isakka. Shi ma dan ba ne wanda za a sake saba amma taɓa yin sa ba. Wannan ladin wato jibi kenan shine za mu iya cewa wasan farko, ko in ce gata kai, za mu ce shine wasan farko wanda za a fara fafatawa tsakanin Dogon Ɗan Gunda ɗin da Alin Bata Isakka. Masu kallo, kun san dai wa Alin Bata Isakka muna masa laƙabi da jaki sha duka, duka baya kada shi. Kun ji dan da za a fara fafata na biyu ko? Sai dan na uku za a fafata tsakanin Shagon Ali Zuma mai ƙarfi da ɗan Yalan Tula na ɓangaren Jamus. Shi ma damba ne mai ƙayatarwa, duka domin murnar ajin ɗan Aliyu ɗan Shago, ɗan damben Jamus. Damba na uku kuwa wanda za a fafata, ko in ce damba na huɗu, za a fafata tsakanin Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa da Sola na Autan Ɗan Bunza daga ɓangaren Jamus. To kun zai san waye Autan na Aisha, Sola, mu kun san waye Sola. Don haka wannan wasa kun ji ƙayatattun wasannin da aka haɗa ɗaya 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 har guda huɗu ko? Wasan ne duka masu wanda za a burge 'yan kallo ne duka, babu wanda za a iya cewa gaskiya za a tsaya wani rawar 'yan mata a ciki. Duka wasanni ne masu kyau. Don haka Kada in cika ku da surutu, bara ku ji daga bakin shi ɓanɓarewar kusan cewa a'a, ba fa ni na haɗa ba, ba kuma ƙarya na gaya muku ba. Wannan gaskiya ne, wannan wasan za a yi shi. Kai, ba ma haka ba, ya ce aƙalla bayan waɗannan wasan za a yi wasanni ɗai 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 har ba ma iyaka. Bara ku ji daga bakinsa. Kun ji abin da ya ce?
Ina mika godiya na ga masoya kallon damben gargajiya na Najeriya da na kasashenmu na waje, da wanda suke Saudiya, da wanda suke ko'ina, da wanda suke sauransu, dan ba adadi. Muna miƙa musu godiya, kuma muna godiya da addu'o'i da suke mana da sauransu. A wannan sati za mu yi ajon ɗan Aliyu ɗan Shago wanda ke jihar Katsina, Dutsen Ma Local Government. Za mu gabatar mai da ajo inda muka gayyaci 'yan dambe kudu da arewa da gurmaɗa, za a gabatar mai da ajo. Allah ya bashi aure, zai ƙara aure na biyu, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna kira ga masoya kallon damben gargajiya a yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa da za a yi. Mun sa damben garkuwan kurma da shi da Bahagon Ramadan, damben ɗaukan fansa. Akwai kuma damben Alin Bata Isanka, wato shi da Dogon Ɗan Gudda. Akwai kuma damben wato Shagon Ali Zuma da shi da ɗan Yalon Tula. Sannan kuma akwai dambe wanda muka sa tsakanin Autar na Aisha wadda za su yi da shi da Sola. Akwai dambe dai wanda muka haɗa dambe kamar guda 30 zuwa 20 wanda za mu burge 'yan kallo in masha Allah.
To, kun ji Umar Ɓanɓarewa kenan da bakinsa abin da ya ce ko? Za mu ce Allah ya ba wa mai rabo sa'a. Allah ba mai rabo sa'a. Mu dai fatanmu a wannan wasa lafiya, a gama lafiya. Ɓanɓarewa, 'yan wasa na kowane ɓangare suna godiya da irin alkhairan da kake musu. Kuma 'yan kallo, kamar yadda na gaya muku, wannan wasanni ne fa masu ƙayatarwa. Kada ka bari tara taimaka baka halarci wannan gidan dambe ba, don ba lallai ka iya samun wajen da za ka ɗan tsofar duwawunka ba idan ka sake tara ta yi, don gidan cika zai. Waɗannan 'yan wasa fa, akwai 'yan wasa daga wurare daban-daban, ɓangaren kudu, arewa da gurmaɗa, wanda za su halarci wannan ajo na ɗan Alin ɗan Shago, saboda kamar yadda na gaya muku da farko, ɗan Aliyu mai yi ne. To kun san ko shi ma in nasa ya zo dole a yi masa. Mu ma kanmu 'yan jarida za mu kawo muku wannan wasan kai tsaye a wannan ladi domin mu burge ku. Mu ma kanmu muna wannan gidan damben ranar ladi. Da haka ba za a yi a ba mu labari ba, sai dai a yi a gaban idonmu. Da haka ɗan kallo, kada ka bari a baka labari fa, kada ka bari kallo ya barka ranar ladi a gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke Maraban Nyanya. Masu kallo, sai mu ce Allah ya kai mu ladi, kuma Allah ya sa a yi wasa lafiya a tashi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Damben hannu, ina gani ma ranar zan naɗa zare, ban san da wa zan fafata ba. Cikin 'yan kallo in akwai wanda ya ga dama dama sai ya zo ya dama mu gani, a sa mana kuɗi kamar 200,000. Akwai wanda zai iya ya samu ya gaya mu a comment. So ina tare da ku abota kallon mu a kowane lokaci. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Ali Muhammad, ni nake kawo muku irin waɗannan shirye-shirye na wasanni a kowane lokaci.